A yaƙi da ta'addanci, mutanen da ke samar da bayanai masu tasirin gaske su ne 'yan leƙen asiri da ke jefa rayuwarsu cikin hatsari. Wannan mutumin ya yi wa kansa laƙabin Ayman Din, ba sunansa na gaskiya ba ne. Ya shiga ƙungiyar Alƙa'ida don ya yi wa ma'aikatar leƙen asirin Birtaniya aiki.
If you want to catch rats,
Idan kana son ka kama ɓeraye, to dole sai ka yi ƙasa a gwiwa ka je inda suke.
An haifi Ayman Din ne a Saudi Arabia. Daga can ne ya je Afghanistan a shekarun 1990, inda ya yi mubai'a ga Osama bin Laden. Ya dawo daga rakiyar Alka'idar saboda yadda take kashe fararen hula. A nan Birtaniya ya ci gaba da aikin leƙen asiri.
There were a few occasions where
A wasu lokuta an ceci rayuka kuma an bankaɗo maƙarƙashiya, to amma ba zan iya magana a kai ba.
Ayman Din ya ce dole ne ya fito ya yi magana ganin yadda matasa musulmi ke kwarara zuwa Siriya da Iraki. Bayan cece kuce kan yunkurin ɗaukar Jihadi John a matsayin ɗan leƙen asiri, Ayman Din ya ce jami'in leƙen asiri na gari shine wanda ya shiga aikin don raɗin kansa, ba wai don an yi masa matsi ba. Ya ce baya nadama akan zaɓin da ya yi.